Abu na uku daga cikin abin da mutum ke taimaka ya zama mutum mai halaye na gari, al-muhasaba, yi wa kai hisabi. Wa zalika bi naqdin nafsi idza irtakabat akhlaqan zamima wa hamliha ala alla ta'uda ila tilka al-akhlaqi marratan ukhra. Mutum zai rinka yawa kansa hisabi ta yadda zai yi kansa bincike, ya binciki kansa idan ya aikata mummunan hali, dan me kai kaza, ya waiwa yana mai zargin kansa da kansa, me yasa ne kaza, kuma yayi ƙoƙarin ya ga bai sake maimaita wannan mummunan aikin ba. Kuma a yini awa 12 bayan lisha'i ya koma gida zai kwanta barci, ya dan ware minti 20 ko 30 ya yi lissafi, ya yi wa kansa hisabi, mene na kirki yau, mene na banza. Domin duk wanda ya bata ya sani, duk wanda ya gyara ma kuma ya sani. Duk wanda ya hali na gari zai iya sanin ya yi hali na gari, duk wanda ya mummuna kuma ya san bai kyauta ba, sai dai ko da ba zai faɗa ba. To amma yanzu shi da kansa ne sai yi lissafi, ga ɓangare kaza kyawawa, ga ɓangare kaza munana, ya zai yi kyawawan su karu gobe, munanan su ragu. Shine aikinka. Idan yanzu kyawawa 51, munana 49, ya za a yi gobe kyawawa su zanto 55, munana su ragu zuwa ga 45? Jibi ya za a yi kyawawan su hau da 7 da 8 da 9 har 60, munanan su ƙara raguwa. To idan mutum yana kansa irin wannan hisabin da ƙididdiga shi kaɗai tsakaninsa da kansa, wannan zai taimaka wajen ya gyara halayensa na gari su rinka yawaita, munana kuma su rinka raguwa. Matukar mutum yana yin haka. Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da a gare shi, wata rana ya je gona gewaya, irin mutum ya je ga shukarsa, abin da ya shuka, me ya faru, me ya faru. Sai ya ɓata lokaci a can, bai ankara ba, ya dawo masallaci, ya dawo gida, sai ya samu har an kammala sallar la'asar. Wanda manzon Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, dukkan mutumin da ya rasa sallar la'asar cikin jam'i, hasarar da ya yi kamar ya rasa gidansa ne da dukkan dukiyarsa. Eh, haka manzon Allah ya faɗa. Sallar la'asar mutum ya rasa cikin jam'i kamar ya rasa gidansa da dukiyarsa ne. Kaga ai ba ƙaramin aiki ba ne ba wannan. Sai Umar dan Khattab ke zargin kansa, yanzu gona na je ina kallon dabino, ina kallon inabi, ina kallon tuffa, ina kallon lemo ko gwanda ko ayaba, ya shagaltar da ni har ban zo na yi la'asar cikin jam'i ba. Tun da gonar ce sababin haka, zuciyata ta karkata zuwa gare ta, na bayar da gonar sadaka fi sabilillah don gobe kar in sake. Kaga nakadu zat ne wannan, muhasaba ala nafs. Alal aqalli yaya zai yi dan nan gaba ya ladabtar da kansa, dan dan adam shi zai koya wa kansa ladabi wani lokaci. Ya kayi su sa'a bai samu wanda ya ladabtar da shi ba yana yaro, yanzu ya girma, shi ya kamata shekaru su koya masa hankali, yau da gobe ta koya masa hankali, dan ya san abu mai amfani, ya san abu mara amfani. Ya zai ya ƙara mai amfanin, ya zai yi nisanci mara amfani. Sai yawa kansa ya ladabtar da kansa ta hanyar sadaukar da wannan gonar gaba ɗaya. Sallar la'asar ya rasa cikin jami'i, dan ba ƙaramin abu ne sallar la'asar da sallar asuba cikin jami'i. Mala'iku ma suna zuwa wajen, dan su ne sallolin da kullum mala'iku suna nan, kuma za su kai rahoto a sama cewa wane ya je da shi aka yi azhar da la'asar, ko kuma wane bai je ba. Yasa ba a sakaci da su. Dan sallar la'asar ita ce sallah da ake kira al-wusta, salatul wusta, da manzo da Allah ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Da haka dai yi wa kai hisabi yana da matuƙar muhimmanci ga dan adam. Ibn al-Muqaffa wani babban malami ne ko mai hikima, wani masanin hikima ne, yake cewa liyahsun ta'ahuduka nafsaka bima takunu bihi lil khairi ahla. Lalle ka rinka bibitar kanka wajen yaya za ka yi ka zama ahali na alkhairi, mai aikata alkhairi. Fa innaka in fa'alta zalika ataka alkhairu yatlubuka kama yatlubu al-ma'u as-sayla ila al-hadurati. In kana bincikar alheri ka aikata shi, ka bincike wani alheri ka aikata shi, to shi kansa alkhairin wani lokacin zai rinka neman ka ina kake, kamar yadda ruwa yake neman ina gangara take bi ya tafi gulbi. Haka alkhairi zai rinka neman ka ina kake, gwargwadon yadda kake wa kanka hisabi, kake wa kanka kididdiga.